To kaji, ya tabbata dai al'ummar Bello Turji, wato dai mutanen Bello Turji, 'yan ta'addan da aka kashe a tare da Bello Turji, wanda Bello Turjin ya sha da ƙafarsa. Lallai babu shakka ya tabbata dai sun sha wahala ƙwarai da gaske a hannun sojawan ƙasar Najeriya. Sannan kuma yanzu haka muna da wani rahoto zazzafa daga ƙasar Nijar, wanda yanzu haka su ma suka tarfa 'yan ta'addansu a hannu. Wanda yanzu haka 'yan ta'addan suka sha da ƙafarsu, sai dai kuma waɗansu an kashe su da dama, an kuma ƙwace dukiyoyin waɗansu, sannan kuma an ƙwace abubuwan waɗansu da dama, irin tarkace waɗanda suka haɗa da bindigu da kuma makaman yaƙi irin na waɗanda suka kasance irin su AK 47, su bindigun, su bama-bamai. Lallai babu shakka wannan al'amari ya yi matuƙar ba da mamaki yadda ake ta cin nasara akan 'yan ta'adda 'yan kwanakin nan. Wato dai za mu iya cewa hakikanin gaskiya al'amarin ya zama babban al'amari a yanzu haka, wanda al'amarin sai dai mu ce Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ƙaro nasarori dubbai a dangane da sojawan ƙasa Najeriya da kuma sojawan ƙasar Nijar ɗin. Duba da yanayin yadda ake samun nasara yanzu haka dai an samu wata gwaggwaɓar nasara tsakanin sojawan ƙasar Nijar da 'yan ta'addan ƙasar Nijar ɗin wanda suke tsakanin ƙasar Najeriya da kuma ƙasar Nijar. Hakika a wannan iyaka ne aka kama waɗansu tarin 'yan ta'adda waɗanda su kansu ƙasar Nijar yau ɗin nan suka ayyana a cikin labaransu waɗanda suka saba fitarwa na duniya baki ɗaya. Hakikanin gaskiya wannan al'amari ya yi matuƙar faranta wa al'umma, duba da yanayin yadda ake ta cin nasara da riba kuma akan 'yan ta'addan da suka addabi ƙasashen guda biyu, musamman dai ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya. Wanda dai ƙasar Nijar mun san da cewa akwai shahararren ɗan ta'adda wanda ya gagara, Idris Madaki, sannan kuma da waɗansu sassan 'yan ta'adda waɗanda suke ƙungiyoyi guda kusan biyar ne, waɗanda suke ƙungiyoyin gabaki ɗayansu sun fito ne a zummar cewa su ƙungiyoyin jihadi ne waɗanda suka haifu bayan kafuwar gwamnatin mulkin soja, wanda a da can lokacin gwamnatin mulkin demokaradiyya ba su kai wannan adadin yawa ba. Wanda su duka sun bayyana ƙungiyoyi ne su na jihadi saboda suna yaƙar gwamnatin mulkin soja. Idan a yau gwamnatin mulkin soja ta ɗauki wannan mulki ta bawa shi kansa Muhammad Bazoum, wato dai ta bawa gwamnatin demokaradiyya, to fa za su iya ƙyale gwamnatin ƙasar Nijar ɗin ta ci gaba da gudanar da ayyukanta kamar yadda ta saba. Za kuma su ƙyale su kansu talakawa domin su sha ruwa. Amma in dai ba haka ba, lallai babu shakka za su ci gaba da yaƙar talakawan ƙasar Nijar ɗin tare da gwamnatin mulkin sojan ƙasar Nijar ɗin. Wanda wannan al'amari ya yi matuƙar ba wa mutane mamaki ta yadda yanzu haka ake ci gaba da cin kare babu babbaka na ta'addancin. Sai dai kuma a yanzu haka fa kakar 'yan ta'adda fa lallai babu shakka ta yi, amma sai dai kuma kakar da ta yi yanzu haka sojoji sun ankara da menene suka shuka a gonakin nasu, wanda suke bin su ɗaya bayan ɗaya suna kashe su har mazaunansu. Wanda dai a jiyan nan ne sojojin ƙasar Nijar suka samu nasarar kashe waɗansu tarin 'yan ta'adda a kan iyakar da take tsakanin Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar ɗin, wanda akwai waɗansu waɗanda ma har a cikin jirgin ruwa aka bi su aka kashe su, irin wanda ake kira kwale-kwale. Hakika wannan babban nasara ce wacce sojawan ƙasar Nijar ɗin suka yi. Ku fatan mu Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da bulbulo wannan dubin nasara a dangane da sojawan ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar Najeriya. Duk da cewa ana tunanin cewa akwai zagon ƙasa a dangane da waɗannan 'yan ta'adda da aka kama tsakanin Nijar da Najeriya, wa'inda wasu mutanen suke cewa ai zagon ƙasa ne wanda Najeriya da kuma jamhuriyar Benin suke shiryawa ita kanta jamhuriyar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka ake ganin cewa wannan duk nasara da aka samu an same ta ne ba don komai ba sai don roƙon Allah da ake yi a dangane da kawo ƙarshen dukkanin waɗansu waɗanda ba sa son ganin ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a Najeriya ma irin wannan nasara ce aka samu wajen ganin cewa an kauda babban ɗan ta'adda Bello Turji Kacalla, wanda a yanzu haka ya fito yana neman sulhu, wanda wannan neman sulhu da yake yi babban dakarun hafsan sojan ƙasar Najeriya ne ya bayyana hakan, wato Christopher Musa, bayan ragargazarsa da aka yi da aka ƙona kuma mazauninsa. Sai dai kuma Bello Murtala Asada ya fito ya ƙaryata cewa wannan ɗa da ake cewa an kashe na Bello Turji fa ƙarya ne. Waɗansu dama suna cewa tuntuni ƙarya ne, ba wai ɗan Bello Turji ba ne na cikinsa. Kawai dai an kashe wani wanda yake na jikin Bello Turji ne, wanda har ya kasance ake ganin kamar ɗan kawun Bello Turji ne, wanda kuma mutane suke amfani da wannan damar suke bayyana cewa hakikanin gaskiya an kashe ɗan Bello Turji na cikinsa. Lai babu shakka wannan zance ƙarya ne. Murtala Asada dai ya warware zare da abawa yayin da ya gaya wa duniya cewa.
Bello Turji ma ba shi da wani ɗa wanda ya kasance ya wuce shekara 7 a duniya. Wato dai Bello Turji duka 'ya'yansa ƙananu ne. Waɗanda dai suke cewa 'ya'yan Bello Turji aka kashe ko ɗan Bello Turji aka kashe, kawai suna surutun su ne iya na bakin su, amma wannan zance ba haka yake ba. Na lokaci dai lokacin warware zare da abawa ne a dangane da ita su kansu mutanen da suke yaɗa propaganda can da ba haka ba, su laƙaba su ce haka ne, ce ga abin da aka yi, ga abin da aka yi, kuma bayan ba hakan ba ne. Babu shakka masu sauraron mu ne da kullum, kafin ya kai ga an yaɗa labari muna so a tantance ba da abu ne irin wanda ya dace a dangane da irin abin da ya shafi rayuwa, musamman lamari irin wanda ya shafi na ta'addanci. Sakamakon a yanzu al'umma da ya lalle babu shakka hankalinsu ya karkata akan inda aka sa gaba wajen kare ta'addanci a cikin ƙasar ta Najeriya tare da kawo ƙarshen dukkanin waɗansu 'yan ta'adda. Don haka ko da yaushe hankalin al'umma yana kan yaya za a fidda a'i daga rogo a dangane da harkar ta'addanci da ake aikatawa a cikin ƙasar ta Najeriya, ta yaya ne za a yi a kawo ƙarshensa. Don haka ko da yaushe mutane suna cikin irin wannan nazari da kuma wannan lissafi. Don haka yaɗa labarin ƙarya ya zamo kamar ta ɗabi'a ce irin ta tada hankalin al'umma, wanda za su rasa gane ina ne za su je su samu labarin gaskiya. Ba a daidai wannan lokaci idan ya kasance an illata Bello Turji, ka fito ka ce an kashe Bello Turji, to lallai babu shakka kaga mabiyanka za su fara tunanin cewa kai maƙaryaci ne. Idan kuma aka illata Bello Turji, ka fito ka ce an illata Bello Turji, gaskiya da gaskiya ka tsage, kaga don haka za ka ci gaba da samun mabiya ba tare da samun tasgaro ba, sannan kuma su kansu za su ji daɗin kasancewa a tare da kai. A lalle babu shakka a fito a riƙa yaɗa labari jita-jita ba daidai ba ne. Murtala Asada ya ja kunne ƙwarai da gaske, wannan shahararren wanda ya yi wa 'yan ta'adda sani ƙwarai da gaske ciki da bai. Wato dai babban malamin nan wanda su kansu 'yan ta'addan suka daɗe suna jiran ganin cewa sun ga bayansa, sai dai kuma har yanzu Ubangiji bai nufa ba. Ya fito ya tsage gaskiya al'amari a dangane da ta'addancin da ake a cikin ƙasar na Najeriya. Nan kuma ya tsage gaskiya al'amari a dangane da mutanen da suke ganin wannan ɗa da aka kashe ɗan ɗan Bello Turji ne. Ya faɗi gaskiya, ya kuma ce lalle ba ɗan ɗan Bello Turji ba ne, sai dai ma a kira shi da ɗan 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 uwansa a daidai wannan lokaci kenan. Lallai babu shakka yana da kyau masu yaɗa wannan labari su gane gaskiya al'amari ba tare da yaɗa ƙarya a dangane da abin da bai faru ba, a ce haka shine ya faru, sannan kuma a je ana yaɗa wa duniya. Lallai babu shakka wannan muna ganin cewa shiriri ta ce, sannan kuma ƙauli da ba'adi ne, ya kamata a daina yaɗawa. Ba daidai wannan lokaci fa Bello Turji ya zama wajibi a gane cewa haƙiƙa ne a tabbatar da kasancewar zancen nan takamaimai wanda ake cewa Bello Turji ya nemi yana neman sulhu tare da gwamnatin ƙasa Najeriya. Haka zalika kuma zancen wajibi ne, sannan kuma lalle lalle farilla ne mutane su tantance cewa gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne. Wannan zance ne wanda shi kansa Christopher Musa, shugaban dakarun sojojin Najeriya, ya wallafa da kansa, da kuma kaga ba zai wallafa abin da ba haka ba. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan, sai mu ce a nan muke tsayawa, muke so mu dasa aya, sai ku ci gaba da kasancewa a tare da mu domin jin labarin sa shi yayi inda suke abin da ya shafi ƙasar mu da ma wanda bai shafi ƙasar mu ba, domin wayar da kan al'umma, domin a fita daga cikin rudani. Sai ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar tamu.